Kamar rayayye ne da matacce. Wato mai yawan ambatan Allah, mai yawan zikiri rayayye, wanda ba yawan zikiri matacce. Gidan da ake yawan zikiri rayayyen gida, gidan da ba yawan zikiri mataccen gida. Unguwar da ake yawan zikiri rayayyen unguwa, unguwar da ba yawan zikiri matacciyar unguwa. Garin da ake yawan zikiri rayayyen gari, garin da ba a yawan zikiri mataccen gari. Ƙasar da ake yawan zikiri rayayyar ƙasa, ƙasar da ba a yawan zikiri matacciyar ƙasa. Shi yasa Najeriya mana fatan Allah zai ci gaba da raya ta, saboda ana yawan ambatan Allah, ana yawan istighfari, ana yawan la ilaha illallah, ana yawan salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana yawan karanta Alkur'ani mai girma a Najeriya fiye da yadda ake karanta a kowace duniya. Saboda haka wuri ne muhimmi ƙwarai da gaske fadar Kano da sauran. Muna kira, shekarar da ta wuce Sarkin Rano, Allah ya ƙara yarda da shi, Allah ya masa rahama, magabaci ya kafa yin zikiri a fadar Rano. Mun je mun yi, kuma ya alƙawarin za a ci gaba da yin zikiri a fadar Rano babu yankewa, sai Allah ya karɓe shi. To mun tabbatar Muhammad Kabiru Inuwa shi ma zai tabbatar, ya tabbatar da cewa za a ci gaba da yin zikiri a fadar Rano babu yankewa. Dama fadar Bichi, ai hakimin Bichi Idris Bayero, Allah ya ja kwana ya saka mana alkhairi, dama ya kafa yin zikiri a fadar Bichi. Kuma Aminu Ado Bayero yana sarkin Bichi ya tabbatar da yin zikiri a fadar Bichi. Ana yi, ana yi, Allah ya dawo da shi fadar Kano. Za a ci gaba da yi a Bichi, kuma za a ci gaba da yi a Kano Allah ya yarda. Na yi imanin shi ma Bicin, shi ma Bicin. An gane ko? A Nasiru Ado Bayero, ai shi ma ya tabbata za a ci gaba da yi. A ya tabbata za a ci gaba da yi. Kamar yadda fada Ƙaraye ita ma duk shekara dama ana yi. Fada Ƙaraye ita ma ana zikirin juma'a duk shekara. Ana yin zikirin juma'a, kuma za a ci gaba da yin zikirin juma'a duk shekara a fadar Ƙaraye. Kaga me ya rage mana? Fadar Gaya. Shi ma sarkin Gaya muna fatan ya tabbatar a riƙa yin zikiri na juma'a a fadar ainihin Gaya. Sannan muna fata hakiman jihar Kano guda 44 gaba ɗaya su tabbatar da yin zikirin juma'a a dukkan ainihin ƙananan hukumominsu 44, domin gidajen su zama rayuwar gidaje, garuruwansu su zama rayuwar garuruwa, ƙananan hukumomin su zama rayayyun ƙananan hukumomi saboda yawan ambatan Allah da ake yi a cikinsu. Sannan in sauko ƙasa, muna kira ga dukkan ainihin zawoyoyi na ɗariƙar Tijjaniya. A matsayina ni ne ciyama na ainihin kwamitin kula da limamai na masallatan juma'a na ɗariƙar Tijjaniya da zawuyoyi na ɗariƙar Tijjaniya. An gane ko? A wajen a raya su waɗannan limaman gaba ɗaya an ce wai ni ne jagoransu. To ina kira a dukkan waɗannan masallatai zawuyoyi, kowace zawiya ta sa yin zikiri na musamman da yin addu'a ga Najeriya, ga yin addu'a ga jihar Kano, ga yin addu'a ga samarinmu, ga yin addu'a da 'yan matanmu, ga yin addu'a da zawarawanmu, ga yin addu'a da attajiranmu, da yin addu'a ga sarakunanmu, da yin addu'a ga shugabanninmu gaba ɗaya. An gane ko? Da gwamnoninmu da duk gaba ɗaya. To a ci gaba da yin zikirin juma'a na musamman bayan da ake yi dama duk sati, to a riƙa yi na musamman duk sati a ko duk shekara, musamman watan Muharram a wannan tsukin. To a yi ta yi, a yi zikirin, a yi istighfari, a yi salatin annabi, a karanta alkur'ani, kuma a roƙi Allah bala'in da ya fuskanto Najeriya, Allah ya yaye mana, Allah ya kawar da shi, Allah ya tabbatar mana da alkhairai a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da dukkan yaranmu. Allah ya karɓi tattalin arzikin Najeriya, ya karɓi tattalin arzikin Kano, ya karɓi tattalin arzikin 'yan uwa musulmi, musamman Allah ya karɓi tattalin arzikin Tijjanawa, ainihin waɗanda suke can tafarki madaidaici. Allah ya ƙarfafa tattalin arzikin mu baki ɗaya, dan albarka alqur'ani, dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine saƙon mu. Muna fatan falyuballighu shahidu minkum al-ghaiba, wanda ya ji ya gani yana nan aka yi ya isarwa wanda ainihin wato baya nan. Sako daga zawiyar Sheikh Muhammadu Abdullahi Al-Aujari.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya saka musu da alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyaha mawlaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai, wanda aka fi sani wai da Nura Arzai. Assalamu alaikum warahmatullahi.